Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Ubangiji wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Talata, kwanan wata 5 cikin watan 10 cikin shekara 2021, inda za mu ji fassarar littafin Open Heavens cikin Hausa. Kan jawabinmu ya ce, "Kiɗaya albarkunku, kiɗaya albarkunku." Inda aka ba mu karatu kuma yana daga Zabura Sura 103 daga 1 zuwa 5. Zabura Sura 103 daga 1 zuwa 5. Ka yabi Ubangiji, ya raina, ka yabi sunansa mai tsarki. Ka yabi Ubangiji, ya raina, kada ka manta da yawan alherinsa. Ya gafarta dukan zunubaina, ya kuma warkar da dukan cuce-cucena, ya cece ni daga kabari, ya sa mini albarka da ƙauna da jinkai, ya ceci raina daga kyawawan abubuwa don in zauna gaggau, ƙarfafa kaman garfafa. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Nasi kuma na daga Zabura Sura 135 aya 3. Zabura Sura 135 aya 3 ya ce, "Ku yabi Ubangiji domin nagari ne shi, ku rera yabai ga sunansa domin shi mai alheri ne." Zabura Sura 135 aya 3, ku yabi Ubangiji domin nagari ne shi, ku rera yabai ga sunansa domin shi mai alheri ne. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin yin haka, amin. Kaunataccen Ubangiji, fassarar sako da Ubangiji ya bayar akan jawabin da ya ce, "Kiɗaya albarkunku, kiɗaya albarkunku." Wato kaunatacce, a kiɗaya albarkun da Allah ya bayar, a kuma ga abin mamaki da Allah ya yi. Kaunataccen Ubangiji, rashin godiya hatsari ne, musamman idan wannan rashin godiya ana nuna ma Allah Ubangiji mai girma. Kaunataccen Ubangiji, akwai kyautatawa da yawa wanda muke mora daga gurin Allah, amma a kulla yomi sai ka ga mun yi sake ba mu nuna godiya ba. Kaunataccen Ubangiji, irin wannan tunanin ne ya sa shi Dauda, domin baya so ya manta da nagartan Ubangiji, sai ya ƙudura domin ya yi ma kansa wa'azi, wato yi ma rayuwarsa wa'azi. Wannan ne ya kawo ga inda muka samu karatu, wato Zabura 103. Zabura 103. Idan muka duba Zabura 103 aya 1 da 2, yana cewa, "Albarkaci Ubangiji, ya raina, da dukan kasancewata, albarkaci sunansa mai tsarki. Albarkaci Ubangiji, ya raina, kada kuma a manta da dukkan kyautatawar Ubangiji." Kaunataccen Ubangiji, har yanzu a inda muka yi karatu a yau, za mu ga cewa shi Dauda a cikin Zabura Sura 103 daga 1 zuwa 5, Zabura Sura 103 daga 1 zuwa 5, Dauda ya ɗauki lokaci domin ya lissafta albarku irin wanda Ubangiji Allah ya bashi. Bai yi sake da wannan ba, bai yi wasa da kowanne a cikinsu ba. Amma idan muka mai da hankali, za mu ga cewa a cikin albarkun nan, abin farko da Dauda ya mai da hankali a kai shine yanda Ubangiji ya gafarta masa zunubai. Wato shi tsarkeke na Isra'ila ya gafarta wa Dauda zunubi. Wannan abin mutum ya yi tunani ne, anya Krista a yanzu haka, kaunatacce, ana zauna domin a yi tunani ga gafartawar zunubai da Ubangiji Allah ya yi kamar yadda Dauda ya yi? Za mu ga cewa Dauda bai dakata a Zabura Sura 103 kawai ba. Idan muka dubi Zabura Sura 130 aya 3 zuwa 4, Zabura 130 aya 3 zuwa 4, maganan wato akan gafartawa zunubai, Dauda ya ce, "Idan kai ya Ubangiji kana lissafa zunubi, wa zai tsira? Amma kana mai gafartawa domin mu girmama ka mu kuma bauta maka. Ashe Ubangiji yakan gafarta mana zunubanmu kuma domin mu zama nasa, mu girmama shi, mu bauta masa. Har yanzu bayan gafartawa, wani albarka da Dauda ya lissafa cewa Ubangiji Allah ya albarkace shi shine warkaswa ta ruhaniya, wato kasancewa rayuwa irin ta kosan lafiya ta ruhaniya. Kaunataccen Ubangiji, so nawa ne ake ɗaukan lokaci domin a gode wa Ubangiji domin kyautatawa da yake yi na kosar lafiya da lafiyan jiki? Ai zai kyautu idan ana gode wa Ubangiji idan duk lokacin da ya kawo warkaswa. Kaunataccen Ubangiji, a tuna fa akwai rashin lafiya da cututtuka iri-iri daban-daban waɗanda ba ma san hanyar da za a warkar da su ba. Amma kuma ko da domin magungunan da Ubangiji ya ba da hikiman sarrafawa ne domin mu more su, ai ko domin wannan ne za mu tuna mu gode wa Ubangiji Allah duk lokacin da muka yi amfani da irin waɗannan magunguna. Kaunataccen Ubangiji, idan muka duba Zabura Sura 107 aya 20, Zabura Sura 107 aya 20 ya ce, ya aiko da kalmarsa, ya warkar da su, ya kuɓutar da su daga hallakarsu. Zabura Sura 107 aya 20. Ashe kalmar Ubangiji ita ma tana cikin hanyar warkaswa. Kaunataccen Ubangiji, wannan ya kamata mu tuna da Ubangiji, mu yi masa godiya, mu yi masa yabo domin irin wannan kyautatawa. Kaunataccen Ubangiji, bari Ubangiji Allah ya ba da kosar lafiya irin ta ruhaniya a cikin sunan Yesu Kristi, domin kosar lafiya ta fi kyau da amfani akan warkaswa. Wanda ake neman warkaswa, wato ciwo ya riga ya shigo. Amma idan aka ce kosan lafiya, wannan babu ciwo. Don haka ana addu'a Ubangiji Allah zai ba da kosar lafiya a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, amma fa a mai da hankali domin mu tuna da kalmar Ubangiji da ya yi wa wannan mace da ta zo tana neman a warkar da ‘yarta. Mu tuna cewa macen nan ba al'ummiya ce. A cikin Markus Sura 7 aya 27, Markus Sura 7 aya 27, Yesu ya ce mata, ai bai kyautu ba a ɗauki abincin yara ana ba wa karnuka. Wato warkaswa abincin yaran Allah ne, karnuka kuma waɗanda ba ‘ya'yan Allah ba, wanda ba su karɓi Allah ba. Shi ne ma'anan wannan. Don haka idan muna so mu nemi kosar lafiya da kuma ko kuma warkaswa, to lalle ne akwai abin da Ubangiji Allah yana buƙata gare mu, wato a zama ‘ya'yansa, a zama ana tare da shi cikin mulkinsa. Hakan nan abin nufi shine mutum ya tabbatar an maye haifuwarsa. Idan muka dubi Yahaya Sura 3 aya 3, Yahaya Sura 3 aya 3 ya ce in ba sake haifuwar mutum ba, ba zai ga mulkin Allah ba. Wato idan ana so a mori mulkin Allah da kuma duk wani kyautatawa irin ta wannan mulkin, to a tabbatar an karɓi Yesu Kristi, an yi na'am da shi, an furta mutuwarsa da tashiwarsa, an kuma ba da gaskiya ga wannan. Kaunataccen Ubangiji, ga waɗanda suka riga suka kasance sun yi wannan, sun karɓi Ubangiji har ma sun zama ‘ya'ya na Allah. To, kaunataccen Ubangiji, kada a yi wasa da alherin Ubangiji, kada a mai da shi abin wasa, babu.
Ya zamanto cewa alherin Ubangiji da muka samu zai kiyaye mu kuma mu zamanto ban ma cikin zunubi ba. A'a, domin sau da yawa mutum yakan faɗa zunubi da gangan wai domin alheri ta yalwata. Idan muka duba a Romawa Sura 6 aya 1, ya tambaye mu, yana tambaya cewa mu ci gaba da zunubi domin alheri ya haɓaka? Za mu ci gaba da zunubi domin alheri ya yalwata? Littafi Mai Tsarki ya ce Allah ya kiyaye, wato Ubangiji ya ɗauke irin wannan. Don haka, kaunataccen Ubangiji, mu nuna godiya ga shi wanda ya ba mu rayuwa, wanda ta dalilinsa ne muke da rai kuma muke rayuwa, mu nuna masa godiya. Bayan haka mu ɗaukaka shi tare da jikunanmu, wato cikin jikinmu mu ɗaukaka Ubangiji, kamar yadda manzo Bulus ya umurce mu a cikin Romawa Sura 12 aya 1 zuwa 2. Romawa Sura 12 aya 1 zuwa 2, manzo Bulus ya ce, saboda yawan jinkai na Allah, a mika jiki haɗaya rayayya tsarkaka, abin karɓa ga Allah, domin wannan ita ce a ibada ta ainihi. Kada a biye wa zamanin nan, amma a sake hali ta wurin sabunta hankali, domin a tabbatar da abin da Allah yake so, wato nufinsa, kyakkyawar abin karɓa, cikakke kuma. Kaunataccen Ubangiji, manzo Bulus ya shawarce mu mu yi rayuwa irin tsarkakkiyar rayuwa, ranmu ya zama haɗaya ne a kullayomi ga Ubangiji. Bai dakata a nan ba, idan muka dubi Littafi Mai Tsarki, har yanzu a cikin Maimaitawar Shari'a Sura 6 aya 12, Maimaitawar Shari'a Sura 6 aya 12 yana ƙarfafa mu, ya ce kada a manta da Ubangiji wanda ya cece ku daga ƙasar bauta. Wato kada mu manta da Ubangiji, shi wanda yake kiyaye mu, yana bi da mu a kullayomi. Kada mu manta da shi. Shi ya sa mai zabura, wato Dauda, ya rubuta wannan Zabura 103, yana gaya ma ransa ya yabi Ubangiji, ya gode masa, ya girmama shi. Kaunataccen Ubangiji, bari mu gina rayuwa irin ta godiya, mu gina rayuwa irin ta godiya a kullayomi. Mu bincika, mu kiɗaya albarkunmu, kamar yadda kan jawabi ya ce, kiɗaya albarkunku. Mu kiɗaya albarkunmu domin wannan ne zai sa mu yi shaida na godiya ga Allah domin nagartarsa a kullayomi a gare mu. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin wannan. Amin. Kaunataccen Ubangiji, a matakin aiki da aka ba mu a yau, matakin aiki, aka ce mana mu ɗauki lokaci domin mu lissafa duk albarku na Allah bisa rayuwarmu. Hakan nan kuma mu yi masa godiya daga zuciyarmu domin wannan ayyukan albarka da ya yi mana. Matakin aiki, a ɗauki lokaci a lissafa albarkun Ubangiji wanda ya yi mana, haka kuma a gode masa daga zuciya domin kowannensu. Bari Ubangiji ya ba da zarafin wannan. Amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Bishara Cikin Shekara, muna cin gaba da Samaila ta biyu, Sura 15, 16, 17, 18 har 19. Karatun Bishara Cikin Shekara, muna cin gaba da Samaila ta biyu, Sura 15 har zuwa Sura 19. Kaunataccen Ubangiji, kiɗaya albarkunku, a kiɗaya albarku, a ga wayannan albarkun, hakan nan a gode wa Ubangiji. Bari wannan rana ta zama rana mai albarka, mai alheri. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu ji wata fassara.
Wassalam.
Yes, Lord. You are the master, master of the universe, conqueror and King, Lord. Master of the universe, you are the emperor on wings. You are the head over principalities. You are the head over